Kun ga wannan bidiyon? 'Yan fashi ne a lokacin Najeriya na ansa sunanta Najeriya, wanda a wannan lokacin 'yan fashi da suke tara hanya suna ƙwace kuɗaɗen mutane. Jami'an tsaro bin su suke cikin daji su je su cafko su. Bayan sun cafko su, sannan a zo a yanke musu hukunci, a ɗaure su a cikin duro, a ɗiɗɗarka musu bindiga. Me yasa na yanzu ba za a yi haka ba? Sai ga wai ɗan fashi, ɓarawo, mai kidnapping ya zo har cikin gari ya kwashi jama'a ya gudu. Ya je ya kakkashe mutane, ya yi fyaɗe, kuma kaga an ce wai a yi haƙuri, za a bibiye su. 'Yan siyasan suke cewa mu zo mu zaɓe su. To gaskiya ko ba zan ɓoye muku ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, mun faɗa one chance, mun faɗa hannun 'yan sari, domin 'yan siyasan yanzu wallahi wallahi azzalumai ne. Da jinin 'yan ƙasa suke yin kuɗi, mutane su kuma suna samun kuɗi, ba abin da ya shafe su. So muna Allah wadai da wannan harkar siyasar taku, domin Turawa da muke koyi da su, muna zuwa Turai, ƙasashe kala-kala, ba mu taɓa ganin mutum ɗaya ba a isa a kashe ba. Idan aka kashe mutum ɗaya, hankalinsu tashi yake, ko ka ji mutum ya ce ya sauka da kanshi. Amma 'yan siyasar mu wallahi tala ba za su iya ba. Yanzu bari in tambaye ku, yanzu tun da ake kashe 'yan arewa ya fito ya ce bari ya nuna rashin jin daɗin shi? Ko an kashe mutanen arewa ba abin da ya dame shi, ba zai fito ya irin nuna a je a nemo wanda suka wani abin a kamo su ba. Wannan wani irin bala'i ne. A ƙarshe ina so muku tallan hanyar da zaka samu jarin ₦800,000 har zuwa ₦3 miliyan kyauta ba tare da ka sa ko sisi ba da wayar hannunka. Me ake buƙata kai? Farko zaka je cikin Play Store, ka je kai download din wannan application din mai suna Berry Chat Network. Kamar yadda kaga WhatsApp, to shi ma haka yake, chatting ake yi, sannan ana tara coins. Kuma zan nuna maka yadda wannan coins din zaka maida shi zuwa dala, daga dala ka maida shi zuwa naira ba tare da ka sa ko sisi ba. Kuma wannan project din ya fito daga ƙasar South Korea. Ya fito daga ina? Daga ƙasar South Korea. To farko kai download din wannan application din. Bayan ka download, zai nuna maka rubuce rubuce a ƙasa an sa OK, sai ka danna yes, sai ka danna wannan OK din.
Number 2 kuma za a ce maka allowed, sai ka danna wajen allowed. So sai kuma number 3 za a ce maka continue with Google, sai ka ce continue with Google. Sannan number 4 za su ce maka ka sa email ɗinka, sai ka sa email ɗinka. Sai number 5 za a ce maka agree, sai ka danna agree. Sai number 6 za a ce ka sa sunanka, ma'ana sunanka da ke rubuta a cikin ID card ɗinka, kakka canja saboda akwai KYC, ma'ana know your customer. Sai ka rubuta sunanka yadda yake a rubuta a jikin ID card ɗinka. Sai kuma number 7 shi kuma na an ce your ID. Your ID kamar a ce username, ma'ana sunan banza. Ga gane yawa, kaman a misali in sunanka Sunusi ne, to kila ana ce ma Sudi, sai ka sa Sudi 1 ko Sudi 2 ko Sudi 3. So amma idan ka rubuta wannan Sudi din, kaga da haɗe suna haɗe da number dai, kaga bai yi ba, kaga nuna ma wani rubutu ja a ƙasa, so ma'ana wani ya riga ka amfani da wannan sunan, sai kai kuma ka canja wani sunan, ka sa wani sunan. Kun gane? Yawwa, haka ke ma. So bayan ka yi wannan shine za mu tafi number 8. Number 8, a sama za ka rubuta all agree, a ƙasa ka rubuta agree. Sai number 9 aka ce ka sa sunan wanda ya gayyace ka. To sai ka rubuta Cizo 12. Sunana za ka rubuta Cizo 12, Cizo 12 shine nawa. Amma fa ka sani, in ka san ba za ka ringa mining ba, ka sa sunana, ka zo ka ja mu ka sa a kullum account ɗina. Yau idan ka buɗe da invitation code ɗina, za su baka guda 61, ne ma za a bani guda 61. So wannan shine, sai kai ƙoƙari ka dage. Kuma zan nuna maka yadda zaka cire kuɗin ka.
A ɗaya ina ga. So amma kullum kullum ake so ka ringa danna. Idan ka san ba za ka ringa mining ba, kar ka sa sunana, nemi sunan wani ka sa, domin kar ka zo ka sa kullum account ina ka ɗauka ko na yi satar basira ne, ina so in yi cuta. Kun gane? One person one account. Za a fara KYC a cikin wannan watan da muke ciki. Ka yi ƙoƙari ka tara, kuma kai ma ka gayyaci mutane. Kun gane? So wannan efficient ita zaka dinga danna so ɗaya, kamar yadda ka gana liking a Facebook, haka zaka danna shi so ɗaya, sai ka ƙara danna, zai nuna maka berry, sai ka danna shi kenan. Sai kuma gobe kamar yanzu zaka zo ka ƙara dannawa. Kun gane? Sai a nan ƙasa kuma za ka gashi nan da zaka zo ka tara shi ma wannan coins ɗin. Kamar kana cikin shago kana aiki ko kina kitchen, so ka shiga wajen takalman nan, za ka yana tara maka coins lambobi. In ya kai 1,000, to za su baka coin, tallaka kalla za a baka coins. Kun gane? Sai wajen akwatin nan shi ma in ka danna shi ana samun shi ma coins. To abin da za ka yi kenan. Ku tabbatar da kun share din wannan bidiyon. Dan Allah ku yi share din wannan bidiyon domin 'yan uwa su gani, su ma su zo su samu kuɗi kyauta da waya ka ba tare da ka sha wahala ba. Ku yi share din wannan bidiyon, sai an jima.
Interlink sun ba kowa dama ya je ya yi KYC, so kai ma ka garzaya da gudu ka je kai KYC domin ka mallaki coins ɗin.